Nassin tambayan da aka tambaye shi, ma taqulul ulama, me malamai suke faɗa, ahlun nazari wal basirati, malamai, me malamai suke faɗa akan kenan, amma suwa ahlun nazari wal basirati wal kamalil ma'rifati bi rusumi shar'i wa maqasidihi, me malamai ma'abuta nazari da basira da cikan ma'arifa da rubutun shari'a da manufan shari'a, me suke faɗa akan fi zaujatin zatil ismati, mata ma'abucin isma sahiha shar'an, wanda take ƙarƙashin mijinta, li zawjiha, ga mijinta, fi baladin, a garin da la hakimu biha, ba mai hukunci a garin. Farrat min zawjiha, ta guje ga mijinta, bigaire dararin, ba dan rashin lafiya ba, ba cutarwa, yujibu firaraha, wanda shi ya sa ta gudun, babu wannan, ila dari ahliya, ta koma gidan mijinta. Me malamai suke faɗa, ahlun nazari wal basirati wal ma'rifati bi rusumi shar'i wa maqasidi, me malamai suke faɗa irin masailin da ake rikitarwa, na tambayi Shehu Tijjani kenan. Shehu Tijjani ya fitar da natija daga ciki. Wa talaba zawjiha min ahliha, sannan matar bayan ta gudu ba cutarwa ba komai, kuma garin ba masu hukunci, ta gudu, ta gudu ta bar gidan mijinta. Radda zawjatu ila darihi, wa talaba zawjaha min ahliha radda zawjati ila darihi, sai mijin ya nema matar ta dawo gidansa, ta dawo wajensa. Kasan ba da hakimi, ma'ana ba mai faɗa aji wanda zai zamo zai tilasta ƙahar koya. Famana uha minhu zulman, sai iyalan gidan sai suka hana shi. Haisu la hakimun, babu wani hakimi, yansifu min wanda zai adalci akan wannan lamarin. Falama kasuran niza, da jayayya ta yawaita, bain zawjati wa ahliya wa zawjil mazkura, tsakanin matar da ahalin matar da mijin matar, rikici ya rikice a tsakaninsu. Kama jama'atu min ahli tilkal qaryati, sai waɗansu jama'a suka taso daga cikin wannan garin, wa auqa'u dalaqa ala tilka zawjati, sai suka ce kawai saboda abin an samu niza'i, to an ya kamata kawai a kashe auren, auren ya mutu, bigairi izinin zauja, kuma ba tare da izinin mijin ba. Mutamidina, suna kafa dalili fi nazarihim ala wujubi sulhi, saboda wannan shine sulhu. Wa talaqu, sakin, dafan lil mushajarati, wai an tunkuɗe fitina ne, an kashe magana ne kawai don kar a samu wani abu. Al-mufidatu lil qitali, wanda in aka matsa to za a iya yin yaƙi in damat, in abin ya tabbata akan haka. Wa zawju daimul ibayati an yarda bi zalika talaq, shi kuma mijin bai yarda an saka mata ba, bai yarda an saka mata ba. Suma ba da ayyamin, bayan kwanaki, hazan niza, ba da ayyami hazan niza, bayan kwanaki na wannan jayayyan, wata razi zauji, da neman yardan wannan mijin almaskura, ma ahlil mar'atil maskura, tare da ahalin gidan matan kenan. Waradat ilaihi zawjatuhu lidarihi, yadda sai aka dawo da matar a gidansa. Huwa ya ta gido adam talaqiha, domin shi dama ya ce bai an sakar mara matan ba. Bal inna ma raja'at, ta dawo ne ilaihi gare shi bidun laƙin, ba maganar saki.
Kaga can sai a ce ai an riga an yi saki, to tun da an yi saki wanda mutanen gari suka yi tsoron niza'i a ciki, to wannan sakin shi ya bayar da an warware, an rage fitina, to an samu natsuwa, to aka dawo da matar gidan. Bayan an dawo da matar gidan, kaga shi sakin da aka yi saki ɗaya ne, to shi mijin bai da ma da saki ba tukuna, balle ya ce an yi. In an yi to an yi ne a mutaƙidina ala dalqatil ijma'il muslimina. Shi kuma da bai da wannan ba, likaunihi, saboda kasance laimar da bi talaqil jama'ati, sakin da jama'a suka humra bai ba. Wa halal mar'ati, su kuma mutanen matar ya ta kidona annaha ruddat ilai bi israr dalaqi, su kuma suna cewa ai an dawo da matan ne bayan sake ɗaya misali. Eh, to shi kuma ya ce wa ya saka masa. Wa mutaduna bihi, suna tattali akan haka. Sun ba da muddatin, bayan wani kwanaki, harabat aidan, sai ta sake gudu ila dari ahliya, ta koma gidan mijinta, bi gaire dararin min zauji, ba shi ma still ba wani cutarwa. Mutaqidatun hiya wa ala, tana itikadi ita da iyalanta, annahu la ismatin alaiha li zawjiha al maskura, ba igiya akan aurensa da mijin. Lissa ta talaqil jama'ati, su kuma saboda sakin matan da yayi, matan da jama'a suka saka fi zami a ariyawansu. Suma ba da ayyamin, bayan kwanaki, taradar zauji, sai suka samu daidaito, almaskura min ahliha, da ahlinsa, warduha ila dari, suka sake dawowa gidansa, biyu kenan. Fa biqat bi dari zawjiha muddatin aidan, sai ta zauna a kwanaki a gidan mijin. Su maharabat, hadari ce matar, ita sake gudu ila dari ahliha, ta koma gidan mijinta, bigere dararin mina zauji, duk gidan iyayenta ba wani kuma damuwa a still, duk gudun tafiya ne take yi ba dalili. Eh, mutaqidatun aidan, tana itikadi ma ahliha, da ita da iyayenta, annahu la ismata li zawji alaiha, ai ba igiya tsakaninsu da mijin. Laysa ta talaqil jama'ati fi zami, saboda suna ƙarfafa wannan dai rikicin ba su yadda ba. Ma'ana kama a je a yi tambaya, a ba da fatawan ya tabbata, a ce an yi sulhu, an dawo, a sake zigata ta gudu, haka dai kamar har sai da aka so ku. In ta hasuwal, wannan shi tambayoyin da aka yi wa Shehu Tijjani. Fa jaba sayyidina radiyallahu anhu bima nassahu, sai Shehu Tijjani ya amsa, kala ya ce ilam, ka sani, an haza su'al mutawi ala salasati fusulin, ya tara ɓangare uku ne. Alfasul ula, fasali na farko, fi sihhati talaqil jama'atil mazkura, ingancin sakin jama'an da aka ambata, wa da misiyati, da rashin ingancinsa. Alfasul sani, fasali na biyu, fi jawazi tadliqil mar'ati, cikin halaccin sakin mata min zaujiha, da mijinta, bigere ridahu, ba dan ya yarda ba ka saka masa. Iza kana baqa'uha fi ismati, idan wanzuwan auren ya kasance cikin tana ƙarƙashin sa ne, yi wa dilil qitali. In an ce dole auren su, dalilin da yasa suka yi sakin kenan. In an ce dole tana ƙarƙashin su, to za a samu yaƙi, wal qatl, da mutuwa, ta haƙiƙan na haƙiƙa, wa da mujawazi, da rashin halaccinsa. Alfasal salis, fasali na uku, fi kalami ala raddi zaujati, magana kan dawo da mata li zawjiha, ga mijinta, ba da iqa'i dalaqil maskura, bayan an ce an yi saki. Sun maharaba mutaddatun bi dalaqi, sannan hurubiya, sannan sai ta sake gudu tana itikadi da saki.
To al'awwal famal jawabu an al'awwali, tambayan farko bayan ya kasa shi gida uku, ana ismatu zauji ala zaujati ash-shar'iyya, shi ke yiwuwan igiyan miji akan matarsa na shari'a la tunhalu illa bi mauti zauji, ba a tsinke shi sai dai da mutuwan miji, aw dalaqihi, ko ya sake ta sariya a fili, aw kinayatun, ko saki kinaya, aw tadliqal hakimi, ko kuma sakin hakimi, wa huwa alqadi, shine alqali, aw sultani shar'i, ko sarki na shari'a, shi ma da sharadi. Ka san mutum ba a iya sakan matansa haka kawai, baya yiwuwa. Eh, illa bi mauti zauji, in mijin ne ya mutu to magana ya ƙare, ba komai. Fanka abashi. Sakin kuma ya zamo sarihi da laktuki, na sake ki, wahidatan aw sanin aw salisa, ko kuma habluki ala garibiki, kinaya kenan. Eh, anti daliqun, ko wani kalma wanda take kaiwa na saki amma ya zamo kinaya, ko kuma ya zamo saki ne tadliqan amma hakimi ne ya ga rikicin ya kai rikici, shi ya hukunci ya ce to na kashe auren, shi uban kowa ne, shi ne wahuwa alƙadi, shi ne alƙadi au sultani shari'i, ko sarki na shari'a, bi shuruɗihi, shi ma ya cika sharaɗinsa, min wuqu'i darari saqili aw al-hafifi, saboda akwai cutarwa mai nauyi ko mara nauyi. Da'imun ad-da'imun min zawji, wanda yake wannan da'imi ne daga cikin hukunci min zawji lal gairu, ba wani ba. Kaga wani hakimi ko alƙali ko sarki baya saki, sai dai amma mutane a gari su taru su saka, shari'a ba za ta yi da ba. Wa ma siwa hazi al'umuru, wani wannan al'amari la tunhala bi ila ismati zawji, ba yanke igiyan aure an zaujati shari'a a shari'a. Fa idza Arafa haza, idan mutum ya san haka, fa talaqul jama'ati, sakin ma jama'a batilun, barna ne, ba gaskiya ba ne, la yaltafatu ilayhi shar'an, shari'a ba ta duba shi. Li'anna kullu man talaqa zawjatan ghairihi, da ai kuwa da rikicin da za kunna yayi yawa, domin kullum man talaqa zawjatu ghairihi, duk wanda ya saki matan waninsa, bi ghairi zin zaujiya, ba tare fa huwa fuduli, magana banza ce. Eh, wa talaqul fuduli, shi kuma saki irin na fuduli, ka bai'ihil mawqufu ala ijazatin man bi da ismati, kaman sayan abin da yake mawqufi ne, an halatta shi, man biye da ismati, ga hannun mutumin da yake kiyaye, mutumin da dai kaman a ce mutum ya saki ma, to ai daidai yake kawai magana ne na in abu wani abu ya faru, wani kawai zai iya cewa ya saki matanka, ai kama haka ne. Ina jaza saha wa illa batala, amma in aka yi sakin ya inganta, in mutumin ya ce e ya zartar da sakin ya yi, in ba haka ba kuma ya ɓaci. Malam ya kunu mutallaqu li zawjati ghairihi hakiman, in shi ya tabbatar da sakin da aka ce an yi, ya ce eh ya yarda, ya yi, amma in bai yarda ba, sakin bai yi ba kawai.
Malam yakun mutalaqu li zawji ghairi hakiman sharan bi sabab dari, saboda cutarwa min zawji daga miji, ya bihu tadalika zawjati minhu, ya ce a ce an halatta wato sakin mata bi ghairi ihtiyari, ba tare da zaɓinsa ba. Fadalaqul hakimu, shi kuma alƙali ko sarki, sakinsa sahihun yayi bi ijma'il ummati, saboda shi uba ne. Wa ma siwal Hakim, amma ba sarki ba, fala sabila lahu ila tadliki zawjata gairin bi gairi izini. A ce ka yi saki, sai da ya ce kai ka tura a sakan maka matan, kai kuma ka ce eh kai ka sani ka yi haka, to ai ka ne wannan yawa. Fayina izin, a wannan lokacin wannan sakin ne, dalakul jama'ati lan yasadifu, wato sakin jama'a bai inganta ba, mahalan korere ne, izlai su fi martabatul Hakim, ai ba su ne hakimai ba, allazi lahu nazaru, wanda yake da kallon da zai yi a cikin irin tafiyarsa. Walam yakun zawju ba, walam yakun azawju ajaza talaqa, mijin kuma bai kasance da aka yi sakin ya tabbatar da sakin ba. Faza hara ibtalu talaqil jama'at shar'an, sai ya zamo wannan an ɓata wannan shari'a, an ɓata sakin a shari'a, babu shi kan li bayani annahum fudulin, fuduli ne kawai, zancen banza ne. Fala hukum fil talaqi, babu hukunci akan an sakin ya tabbata. Wa ma jawabu an fasal sani, magana ta biyu, wa huwa jawazu tadliqal marati, shine mace mutum ya saki mata min zaujiha, daga mijinta, lil hakimi, amma wajen hakimi, bigai dararin min zauji, ba tare da cutarwa miji ba, lakin sai dai baqa'u fi ismati yufda ila al, abin da suke maganan cewa matukan tana ƙarƙashin mijin to za a yi yaƙi, wa adamu jawazi, da kuma bai halatta a yi yaƙin ba. Wallahu muwaffiqun lis-sawabi, shine magana. Yace to amsa, ilam ka sani anna hawfa wal qatl wal qitali, tsoron da yake sawa a ji tsoron abkon yaƙi ko kashe wani, alad dawami ismati zauji shar'i, dan in matukan matar tana ƙarƙashin miji, ala la yajibu tadliqu zawjati, bai halatta dan tsoron za a yi yaƙi akan mata a ce an sake aure ba, bai halatta ba. Almuskur min zauja malan yaftaran bidararin, malan yuktaran ko matukan ba gwama shi da cutarwa min zaujin daga miji ba, in ba illa da ya zo, in akwai illan da ake yi wanda shi mijin ne yake yi, to an yadda. Eh, in akwai, amma babu dalili, ba wani cutarwa, a malam yuktaran bi darari min zauji ya biyu tadliqi bi hukm Hakim la gairi, wanda shine zai sa a yi hukuncin, domin shi ma mijin shi wancan aifihi nazarun, shi hakimi ko alƙali ko sultani, to akwai ganin da zai yi wanda kallon wannan shine zai yi hukuncin, ya ce in ya ga dama ya faɗa, an bai ga dama ba kar ya faɗa, sai ya yanke hukuncin da hukuncinsa shi ya yi. Amma mutanen gari in sun haɗu suka yanke, bai yi ba. Likonil inhilal ismati zaujati bigari ihtiyari, domin a ce an cire igiyan isma na aure bigari ihtiyari, mijin bai yadda ba, wa bigari darare, ba tare da cutarwa ba, illa khawfun ta'adda ila alqitali, sai dai wai tsoro ne wanda zai ja a yaƙi an zaujati daga iyal, la mahalla lahu fi rusum shar'i, babu wani abin da yake rubuce a cikin shari'a, babu wannan, la kitaban wala sunnatan, babu a qur'ani, babu a sunna, wala fi kutubil furu'i, babu a cikin littattafan furu'a. Fa in qala qa'ilun, in wani ya ce inna safaka dima'a min azamil fasadi fil ardi, To ai zubar da jinin yana daga cikin manyan bala'i a cikin ƙasa. Wa min azami dararrati a shar'iyya, yana daga cikin kuma girman cutuwa na shari'a. Haisu la hakima yarfa'uhu, ai babu wani hakimi da zai ɗauki ƙaran wa iqa al-talaqi, ya aukar da sakin, karhan ala zaujin, ya tilasta wa mijin, dafan lisafaki dima'i, saboda tunkuɗe zubar da jinin, huwa amrun ahaffu min safaki dima'i. Sai suka ce to ai an yi hakan ne dan a sassautar da kar a zubar da jini. Wartikabu ahaffu dararai ne aula, a ɗauki ɗayan a yi hukunci da shi ya fi a zubar da jinin. Kulna, sai Shehu Jani ya ce in hazan nazaru batilun, wannan kallon barna ne. Wa bayaninsa anna talaka, shi saki, talaqu ikrahin fi shar'i badalun, a tilasta mutum ya yi saki barna ne, la yalzam, bai lizinta, mimma sabata annu sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ya tabbata daga manzo Allah, kala la talaqu fi iglaqin, babu saki cikin fushi, cikin tilasti. Wal iglaqu huwa al ikrahu, iglaqu shine tilasti. Qala fil ma'arid, an fada cikin ma'arid, inna talaqa al Hakim darari, shi kuma hukuncin hakimi bi darari bi gairi izinin zauji ikrahan, in dai an tilasta shi ne bi gairi izinin zauji, shi ma ikrahi ne. Wa talaqul ikrahi, shi kuma saki na ikrahi batilun. Fa kaifa sa talaqul Hakim bi darari, ta yaya zai faru a yi wannan sakin? Kulna, sai muka ce inna talaqul Hakim bi darari, in dai hakimi ya saki dan tilasti, muttabo li amrillahi, ya bi umarni ne na Allah. Qala Allah azza wa jal, Ubangiji ya ce at-talaqu marratayn fa imsakun bil ma'ruf aw tasrihun bi ihsani. At-talaqu saki marratayn biyu ne, fa imsaku biyu, fa imsaku bil ma'ruf, za yi saki ko a zauna da matar da shari'an da aka sani, aw tasrihun bi ihsani, ko a sake ta saki na ihsani wajen kyautatawa. Wai za talaktumun nisa, Ubangiji ya ce idza talaktumun nisa, can kuma ya ce wala tamsikuna diraran, kar ku riƙe ta diraran saboda cutarwa, li ta dan kar ku yi zalunci. Wa haza, wannan wayan kana fi mas'alatin rajati, ko da yake mas'ala ce raja'i, inda kamalil iddati, wajen cikan idda, mudaratun bi zawjati min zawjiha, wannan mai cutarwa ne ga matar daga mijinta. Fa huwa mutanawilun, yana juyawa ne jami'a wujuhil imsaki bidarari, ana mai da shi ne a fuskokin kam riko da cutarwa. Wa qala subhanahu, Ubangiji ya ce wa ashiruhuna bil ma'ruf, ay mu'ashara da su bil ma'ruf. Faman halafa amrullahi, duk wanda ya saba wa horon Allah, wa darra bi zawjati, ya cutar da iyalinsa, dalaka hal hakimu alaihi karhan, sai hakimin ya sake ta tilas. Walasa min suwarin dalaki bi ikrahin, shi kuma in dai akwai cutarwa, to shi abin da zai gani kenan. Hakimi ne zai bincike, in akwai cutarwa zai sake ta. Sakin wannan ba dalaqul ikrahi ba ne, a'a, Allah ne ba da ikon a sake ta. Li'anna talaqa bil ikrahi, domin saki na tilasti, batilun babu, idza lam yakun min al Hakim an darari min zawji, in dai ba komai kowa hakimin ne in bai samu cutarwa ba yayi bai ba. Waidan idza dalakatil maratu min zawjiha, dulikatil maratu min zawjiha, idan aka saki mata daga wajen mijinta bigairi itiyari, ba tare da yadda mijinta ba, dunan dare ne bai cutar da ita ba, lahiqa min zawjiha, zai riskar da ita da mijinta. Balle ajal hawfil qatali, yayi haka ne saboda tsoron yaƙi, kisa ko yaƙi. Wadda fa'an lil fasadi bihima, yayi haka ne dan a tunkuɗe wani fitina a bayan ƙasa. Fa inna farjuha la yahillu wadaiha bi ghairi zawjiha, In wani ya aure ta, to bata halatta ga wannan mijin ba, alladhi uliqat minhu, wanda aka saka wani aura. Idza tazawwajat ba'da zalika, in ta yi aure, auren bai yiwu ba. Lianna baqiyatun fi ismatil awwali, tana nan a igiyayin matan mijinsa na farko. Wala sabili lidalaki haminu, saboda haka ba hanyar warwarewa. Fahiya muhassinatun bi ismati, tana cikin katangan kiyayuwansa. Wallahu ta'ala, Ubangiji harama nikahul musanati min nisa'i, Allah ya haramta kar mutum ya aure mata daga cikin muhsinai. Qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya ce ba da an zikira muharramatin nikahi, bayan Allah ya haramta, ya ambaci matan da aka haramta auren su, adifan alaiha bitahrimi, sai masa mu'adafa da haramci, wal muhsanatu minan nisa'i. Fa in qala al mu'aridu, idan mai ja ya ce ina laysat muhsanatu, ai ba musina bace, bal ina ma darnaha, ai mun sake ta ne haufan min wuqu'il qatl wal qital, saboda tsoron kara kashe rai ko a yaki. Fa hiya man halatul ismati, ai tana nan a cikin igiyan. Kulna, sai muka ce, saboda haka muka gusa da ita. Kulna, sai muka ce, qad qaddamna alwujuh allati tanhalu bi al ismati, ai mun kawo fuskokin da zai sa cire wannan. Walaysat hadhihi almas'alatu, wannan ba irin wancan mas'alan ba ne. Wa qad qaddamna, mun gabatar, an la wujuda li hadhihi almas'alati fi shar'i asala, ai babu wannan shari'a gabaki ɗayansa. Wala qa'ilin biha min al, ba wanda ya faɗa. Fatalaqu li ajaliha batil, in an yi saki, an saki, an haɗu an saki mata ba tare da izinin mijinta ba, ba cutarwa, to ko an yi bai yiwu ba dai kawai. Wa ma jawabu an fasali salisi, jawabi na fasali na uku, fayuguni anu, ya wadatu ma qaddamna, abin da muka gabatar ko fi jawabil fasalaini, cikin jawabi a fasali guda biyu. Wallahu muwaffiqu lis-sawabi, Ubangiji shine mai datarwa. Inta ma amalahu alaina, shine abin da aka yi mana tambaya, radiyallahu anhu, an muhibbina, daga masoyin mu Abi Abdullahi Sayyidi Muhammad bin al-Mushri, limamin Shehu Tijani, wa katibu min hadi, wa billahi tawfiq. Harab. Wannan tambayan tana da girma, tana da tsayi. Tambayan ya fi shafi ɗaya, ya fi shafi biyu ma, sai shafi na uku ne da zai fara amsa.
Duk tambayar ce?
Eh, duk tambaya ce. Eh.
Wato duk a dunkulen zai fi ba da fa'ida.
Ai ya tara tambayoyi ne. Masail ne akan fiqhiyya. Rajulun takhraj al-imaratu min makalati bi ghairi qasdin minhu wa tudrabu al-bundiqati hayawaniyat al-ukhra tajri'uhu aw qatalahu. Na yawa.
هذا ليس من باب الخطأ ولا من باب العمد.
Amdi. To qital na qatalu hadain aw shubhi amdin, qatala amdin, shubhi amdin, qatalu menene, gashi nan dai. Yana da rikici shi ma. Mutum ya yi zubin bindiga, da ya yi zubin bindiga ya gama shiryawa, yana cikin wani abu, wuf, sai bindiga ya tashi, sai ya harba wani. To
Shi ne abin da suke kira
to yawa, to shi ya kashe ko kuma Allah ne ya kashe shi? To da za mu tashi, za mu tsaya nan insha Allah. Allah taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
So ya sha ne.
Ya sha.
Ai ya shi an bari a ƙara ma.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر من دار الذين صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن أو مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في اليوم واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب الفاتحة.